Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Sai wanda suka haɗa gwiwa suka aiko, wato mahaifiyarsu ta ɗan manyanta, tana da shekaru. Da ɗan autanta ma yana da shekara 20 da wani abu. Kuma suna tare da mahaifinsu. To kasancewar tana da 'ya'ya mata da kuma maza, kuma suna gidan aure, wasu duk sun haihu. To kawai sai kuma ɗan daɗe ba a haihu ba, tunda ɗan autan ma ya haura shekara 20.
Ka san baiwar Allah.
Sai ta samu ciki.
Ah, marhaba.
Ta samu ciki. Da shi ne 'ya'yan mata, wai don me suna haihuwa ita ma ta haihu? Shi ne suka haɗa kai da maza, aka je aka haɗa baki, aka je aka zubar da ciki.
Inna lillahi wa
To shi bayan an zubar da cikin kuma suka shiga nadama, suka rasa yadda za su.
Sun kashe rai.
Allah.
Kuma ran ƙaninsu.
Allah.
Ba kyau haka, bai kamata ba, bai dace ba, sai dai su nemi gafarar Allah. Ita kuma mama, ka san mata da taushin, ba haka ba, ai bai kamata ta yadda ba, don yanzu yardar da ta yi don ta daɗaɗa musu ne, ƙarshen ta tana son ma bebin. Ka san mace ta daɗe ba ta haihu ba tana sha'awar bebi, in ba kawai tsoron wahalar haihuwan ba. Amma dai kamata i su koma ga Allah, su roƙi Allah gafara, kuma kar su bari baba ya ji, don sai a samu rigima. Idan ta samu ciki, ‘ya'yanta na haihuwa, ta haihu, menene? Ai wannan ma wani sabon abin nan ne, design ne wannan. Ai yana da kyau, connection ne na Allah. Kin haihu, kina haihuwa, yarki da su yi wannan wautar kashe kuɗin a cire mata ciki ko a zubar, ba sai su tanaji ba, su ta tara kuɗi, su ta tarawa, su samu kuɗi masu ɗan yawa. Idan lokacin haihuwan ya zo, su ɗauke ta su tafi Egypt kawai, su je can ta haihu ta huta, ta dawo da bebinta, ta gama komai. Ballantana kuma abin da ba abin kunya ba, baiwar Allah, Allah ya ba wa baba ku tsohuwa, shekara ta kila ba za ta fice 60 ko 50 ba ko?
Ya ga 60 da wani abu.
60 za ta haihu ba komai. Ga Allah da matar Annabi Ibrahim mai shekara 99. Ai baiwa ce ta Allah. Mata albarka ne, su mata su matattara albarka ne, kuma mata su ne matattaran matsala. Mata matattara arziki ne, kuma su mata a cikinsu ne ake samun matattarar da dash-dash. To saboda haka za ka samu mace mai albarka da haihuwa. Haihuwa albarka ce. Ta haihu, ta haihu, ta haihu, haka ɗauka ma ya za a ce kamar wance ta haihu, kuma an kaddara adadin da za ta ɗauka na ciki sai ta ɗauka, adadin da za ta haifa sai ta haifa. Wannan ma duk dai shi ma zubar da cikin da aka yin da damuwar da suka yin duk muƙaddari ne. Amma kar su kuma irin haka. Kuma za mu yi salatul fati da niyyar Allah ya kuma ba ta wani cikin. Domin Allah ya bata kuma ya bata yan biyu in ya so, an shi in ya so kaga sai su tubar wa Allah da rungumar wannan ko tunda sun zub da wancan, to Allah ya bata wani kuma ya bata yan biyu su runguma har a haihu su farin ciki. Kaga sun yi kafarar wannan da wancan. Allah mutane su daina haka. Su musamman 'ya'ya mata su suka fi ɗaukan zafi, a ce wai tana haihuwa, baba tana haihuwa, ta menene abu na baiwar Allah kuma akan sunnan manzon Allah. Yanzu wata tana nan tana karuwanci, tana haihuwa a karuwanci, yatta ma na karuwanci, tana haihuwa a karuwanci, ita kuma wannan ya za a yi? Kowa ba da kaddararsa ba. Ke kaddara babanki, babanta, babanki an samu ɗa, ba sai a gode Allah ba? Ba kyau irin wannan. Allah ka kiyaye.
Tambaya.
Na'am.
Tambaya ta farko ta ce Allah ƙara wa shehi lafiya. Budurwa ce take tare da saurayinta. To wani lokaci sun je kamar wata unguwa tare, ya yaudare ta, ya sa mata wani abu a cikin abin sha. Ta fita daga hayyacinta, ya sadu da ita, kuma a ƙarshe ta samu juna biyu. To shine take ta ƙoƙarin zubar da wannan cikin da take tare da shi, to shine kuma take tunanin kamar za ta kashe rai. To shine take tambaya akan mai hukuncin hakan, amma tana cikin wani hali na damuwa da kuma abin da zai biyo bayan idan aka san ta samu ciki din.
To zubar da ciki gaskiya kisan rai ne. In ta zubar da shi, In ta zubar da wannan cikin don asiri ya rufu, to kuma ta yi wani laifi kuma na biyu bayan na zina, ga kuma na wato ainihin zubar da ciki. Ko da dai na zinan nan ita ba ikhtiyari ba, zaɓin kanta ba ne aka yi mata, ta yi abin da za ta daure ta yi shi ne wato halin da suka shiga wannan lalataccen da ya mata abin da ya mata, fitowa za ta yi ta buɗe maganar danginta su ji nasu su ji don a san me ake ciki. Tunda rufe abin da ba zai rufe ba ko rufe abin da zai zo ya buɗu bai da fa'ida. Kuma in dai ba da son kan ba da son ranta aka yi mata ba, wani abu aka bata ta sha aka bugar da ita ta bacci abin da zai da ita bata sani ba, to ai ba ta da wani damuwar ta bayyana ta faɗa, duk da dai tana cikin damuwa na bala'in da wannan abin da ya same ta, amma ta bayyana domin kada ta yi shiru, an ya so kuma abin ya bayyana nan gaba ba wanda zai yarda da ita. Amma yanzu a tabbatar ga abin da wane ya mun gashi bata sani ba, amma gashi har a cikin saduwar da yi da ita cikin ƙudurar Allah ta samu ciki. A nemo shi, a nemo iyayensa, ita ma ga iyayenta, a tabbatar da wannan. Wannan in ta haka ta sauke, ba ƙoƙarin zubar da ciki za ta yi ba. Ba kyau zubar da ciki.
Allah ya saka. Wannan kuma magidanci ne yake da mata guda uku. To sai suka yi yarjejeniya da azumin nan cewa kwana 10 farko zai yi tare da wannan, kwana 10 na biyu zai tare da ta biyu, kwana 10 ta uku zai tare da matar shi ta uku.
Na'am.
To ya yi 10 farko a wajen mata ta farko, ya yi 10 ta biyu a wajen mata ta biyu.
Na'am.
To ita mata ta uku kafin a kai kwana 10 suka samu saɓani.
Na'am.
To shine sai ya koma wajen ta farkon yake kwana. To shine mai hukuncin shari'a akan wannan komawar da ya yi?
Ba ta gidan ne?
A tana gidan. Wai saboda sun samu saɓani sai ya tashi daga gurin ta ya koma gurin wata a cikin wa'ansu.
Ya yi zalunci, bai kyauta ba. Duk saɓanin da suka yi, inda tana gidan ya daure ya haƙura ya zama yana tare da ita domin ya cika mata wato abin da yake na haƙƙinta ne, tunda ba sakinta yi ba, da aure ko?
Da aure.
Kuma tana gida.
Yana gida.
To dole ya kwana 10 nan nata tare da ita, ko da dan ba za su kwana 10 suna yi, ya je dai wajen ta ya kaɗaita da ita. Ba kyau, wannan zalunci ne, bai kyauta ba.
Allah
Kuma ya nemi afuwarta, kuma ya mata kwana 10 ta cikakku, ko da a Shawwal ne sai ya biya.
Allah ya sa. Allah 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 ya saka.
Aure da aure kuma tana gida, ai ba a ma bari, in ba dan shirman sa baya zai bari ma wata ta san cewar ma yana da faɗa da wata har ya ƙi kwana a wajenta. Ai ya tona ka maganar karatun jiya kenan. Haƙƙi ne ya rufa mata asiri, ta rufa masa asiri. In kana da mata huɗu, wata rashin jituwa ta same ka tsakaninka da wata, kakka bar kowace ta sani.
Na'am.
Rufawa ake.
Allah
Wannan dai bai kyauta ba, kuma ya saka mata abin da ya mata kawai, kuma ya nemi gafararta.